Mu Tattauna Sana'ar Noma.
Masu noman masara har haɗi da shinkafa, ga tumatiri ga milo, har ma haɗi da waken soya.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da ke da burin ganin bunƙasar noman masara da shinkafa da farin wake da waken soya da kuma tumatir. Kuma cibiyar bincike, wayar da kan manoma da yaɗa dabarun noma ta ƙasa, wato NAERLS, da ke Jami'ar Ahmadu Bello a Zaria, tare da haɗin gwiwar haɗakar shirin AGRA a jihar Kaduna, suke ɗaukar nauyin kawo muku shirin.
Sannu ƙungiyar AGRA. Magani na yunwa. Ƙungiyar AGRA. Masu noman masara, haɗi da shinkafa.
Ni ne Aliyu Umar Ikara da zan gabatar muku da shirin, kuma za ku ji cikakken bayani game da takin zamani da kuma yadda ake amfani da takin zamani daga bakin Abubakar Rabi Garba, jami'i daga sashen shuke-shuke da gandun daji na wannan ma'aikata, kuma ga yadda hirar tamu ta kasance.
To, taki dai wasu sinadarai ne waɗanda shukokinmu, ko in ce amfani, suke buƙata wurin bunƙasa rayuwarsu suma, ko kuma in ce gina jikinsu saboda su girma. In sun girma, in masu fitar da amfani ne, to wannan sinadaran zai sa su fitar da amfanin yadda ya kamata ko kuma sosai. Sannan kuma shi taki za mu iya cewa kamar abincin amfani ne, kamar yadda mu 'yan adam muke cin abinci mu girma mu taso. Za ga in ba ruwa mutum ya shiga uku, ko in ba abinci ya fara jin wani iri. To haka su ma amfani ko shukoki suke, in dai ba wannan sinadarai na abincin nasu, su ma takura suke, su ma su shiga wani hali har ya sa su ya kai su ga mutuwa su ma. A taƙaice dai su taki dai kawai wasu sinadarai ne da shukoki ko amfani suke ci su ma saboda su girma kuma su fitar da amfanin da ya kamata.
To ko nau'i nawa muke da su na taki, kuma me ya bambanta su?
To shi taki dai kala-kala ne. Akwai ɗan kamfani wanda kamfani ne suke haɗa su waɗannan sinadarai, ya zamanto sun haɗa shi wuri ɗaya. Misali dai yadda mutane za su gane, kamar yadda mu yanzu muke zaɓar shinkafa, wake ko taliya haka, kaga kowane abu daban-daban ne. So su kuma kamfani za su iya haɗa abu guda uku, sinadaran nan guda uku a wuri ɗaya, kamar misali su NPK ko SPP ko urea. Kaga shi urea abu ɗaya ne yafi yawa a cikin shi mai amfani. To haka shi wannan ɗan kamfani yake. Sannan kuma akwai taki ɗan gida wanda shi ta iya yiwuwa a bola ce ta daɗe a ajiye a ƙasa, ta haɗe da ƙasa ta koma taki, ko kuma a'a shanu ne suka yi kashi ya bushe sannan kuma ya zama ƙasa ya koma taki shi ma, ko kuma a kashin kaji na gona wanda kaji ne suka kashi su ma aka zo aka shanya su suka bushe suka koma ƙasa. Wa'annan guda biyun da su ne mahimman nau'o'in taki, ɗan kamfani da kuma taki ɗan gida.
To ko hanyoyin zubin taki kala nawa muke da su?
Eh, hanyoyin zubin taki suna da yawa, ya danganta dai da ƙasashe. Wasu ƙasashen su mai amfanin suka zaɓa suka watsar da rago. Eh, ka amma mu kamar na a ƙasar mu ya kai wurin kala huɗu wanda mu muke amfani da shi. Kaga akwai wanda ake cewa yafe, wanda kaga takin mai kura-kura kenan za ka yi amfani, tunda ai ba za ka yafa na ruwa ba. So za ka ɗibi shi mai kura-kuran nan ka watsa. To kaga wannan yafe kenan, a turanci ake ce masa broadcasting. Sannan kuma akwai wanda tsakanin shuka da shuka ake sa taki a tsakiya, kaga wannan shi ma kalan sa taki ne daban. Sannan kuma akwai wanda ake haƙa ɗan rami kaɗan a rufe a jikin shuka, a ɗan tona rami ɗan kaɗan a rufe takin da ƙasa, kaga shi ma wannan wani nau'i ne na sa taki. Sannan kuma akwai taki kamar da na faɗa ɗazu, akwai na ruwa ɗin nan wanda shi fesa za bishiya zaka. So shi kaga wannan tunda harka ne na feshi, kaga shi ma feshin za mu ce wani kala ne na sa taki. Yauwa. So wa'annan dai da na lissafo su ne wa'anda sa taki da aka fi amfani da su mu a nan haka.
To daga cikinsu wace hanya ce tafi dacewa da a yi amfani da ita yayin zuba masara da shinkafa da waken soya ko farin wake takin?
To, abu na farko dai gaskiya shi kansa takin, wannan yafan da ake yi bai dai kamata a dinga yin shi ba. Saboda me? Saboda ka gan ka watsa taki a saman ƙasa, in rana ta dake shi, in ka lura ana rana, in ka je gona ana rana, za ka ga wani abu kamar hayaki haka yana tashi. To duka irin wa'annan ba a so. Sannan kuma in ka yafa shi ɗin nan, wataƙila a yi iska mai ƙarfi, ka ga duk ya kora takin ya koma wuri ɗaya, ko kuma a yi ruwa mai ƙarfi, shi ma ruwan ya zo ya kora takin ya koma wuri ɗaya. Sai ka ga kana murna ka sa taki, amma kuma wani wurin ya samu, wani wurin kuma bai samu ba. So sa taki dai an fi so gaskiya a ɗan tona rami ɗin nan a rufe. Ka tona rami ka rufe. Ɗan kaɗan za ka tona rami, bai fi santimita 2 ba. In ka tona, sai ka zuba shi taki ɗin nan, sai ka rufe da ƙasa. To kaga duk iskar da za a yi ko kuma duk ruwan sama da za a yi ba zai wanke wannan takin ba, sai dai kawai an yi ruwan sama ya narke haɗi da ƙasa, shi amfani, jijiyoyin amfanin nan su ja wannan taki har ya kwana 2 ma za ka ga taki na zuƙar wannan amfanin. A kaga ba kamar yadda in ka watsa shi a saman ƙasa ba, wataƙila ruwa ya narkar da shi ya nitse ƙasa, ko kuma ya tashi ya koma sama, ko kuma a iska ko ruwa ɗin ya wanke ya koma wani ɓangaren na gonarka, wanda kaga bai kamata ba, bai dace ba. So an dai fi so ka ɗan tona rami ɗin nan ka zuba. Ya danganta da wani irin amfani ne ka shuka. Akwai amfanin da ya fi so tsakanin shuka da shuka, tunda kaga akwai wannan tazarar shuka da ake yi. So sai ka sa takin ka a tsakiyar wa'annan shuka da shuka, ya danganta da tazarar dai. Sannan kuma akwai wanda kuma za a bakin amfanin, bakin wurin jijiyar, za ka ɗan bar ɗan fili ɗan kaɗan dai, kamar santimita 2 haka, tsakanin santimita 2, sai ka ɗan tona rami shi ma tsayinsa santimita 2, sai ka zuba taki ɗin nan, sai ka rufe. Sannan kuma shi kansa wannan takin da za ka zuba, an yi bincike an gano yawan shi takin da za ka zuba a kowane amfani. Kaga misali masara, an yi bincike an gano gram 7.5. Inda mutum zai nemi sikeli, kaga shi wannan sikelin in kai amfani da shi sau ɗaya, ko aro ne ma mutum ya nema, ya ga cewa ya yi wannan awon. In yi awon, kaga a ido zai gane wannan awon, iya wannan awon ya isa amfani guda ɗaya. Yau kaga shi kamar masara na ci, gram 7.5 ne yake buƙata na NPK in za ka zuba mishi a tushe guda kenan. Sannan kuma kaga shi in urea za ka zuba, gram 2 kacal ya isa. To in mutum yana da irin wannan awon na zuba taki, za ga wallahi shi kansa takin zai daɗe masa, ba zai asara. Inda yana zuba buhu 2 a gona, to dalilin wannan awon zai koma iya zuba buhu 1. Saboda kaga in kai lissafi za ka ga wataƙila duk amfani, duk shuka bai fi ka murfin lemu ɗin nan da ake auna, bai fi shi ba. Kawai dai mutum ya samu skeli dai, ya samu murfin lemu ko murfin ruwa ɗin nan, shuɗi mai shuɗin kala ɗin nan. In kai wannan awon kaga yayi daidai kamar da na faɗa ɗin, to shi kenan sai kai ta yin wannan awon zaka zuba taki. Yana da wahala, amma kuma kaga kai mai masu ƙananan gonaki ya fi musu kuma sauƙi. Shi kuma shinkafa kaga gram 1.2 yake buƙata na NPK. In urea ne kuma 0.2 ne gram take buƙata na urea. To kaga duk wayannan duk zaga duk kaɗan kaɗan duk amfanin nan ma fa suke buƙata. Sai kaga ai kusan da mu da asara ma muke yi na wurin zuba taki ɗin nan. So kaga shi kuma farin waken suya, ba farin wake ba, waken suya shi kuma 0.25 ne, gram 0.25 shine yake nema na dai za ka zuba mata ko NPK ko SPP, takin SPP. To in da shi ma kana zuba buhu ɗaya, za ga wataƙila rabin buhu ya ishe kama a gonarka. So a taƙaice dai wa'annan su ne yawan taki da za ka zuba a kowane amfani. Sannan kuma na faɗi yadda za ka yi awon sikeli, za ka samu sai ka yi wannan awo nambobin da na faɗa, sai ka ajiye wannan ma'aunin naka ko dan gaba ka ba sai ka nemi wani sikeli ba, ko baka sai sikelin ba, kaga ko aro ne zaka nema ka yi wannan awon. Wanda zai haƙa rami ya zuba shi ake so ya yi wannan gwajin, saboda in watsa za ka yi ba za ka iya gwaji ka watsa ba, tunda bajewa zai a ƙasa in yafe kai. Amma kaga wanda zai haƙa rami ya tona ya zuba ya rufe, shine zai amfani da wannan murfin kwankwalati ya yi awonsa. In ya gano awon kawai sai ya buɗe rami sai ya zuba. Za ka ga ita kanta takin ta narke a wurin, kuma amfani zai kwana 2 yana mora. In kaga inda ka watsa taki, wataƙila abincin kwana 1 ka bata, amma in ka tona rami ka rufe ɗin nan, sai ka ga wannan sinadaran sun kwana 2, sun kai sati ma kofin haka suna ta mora, suna jin daɗi.
To kowane lokaci ne ya fi dacewa manomi ya zuba gonarsa ko amfaninsa taki?
Eh, gaskiya an fi so a zuba gona taki da safe kafin rana ta fito.
Ko kuma da yamma in rana ta yi sanyi, rana ta kusa faɗuwa, bayan la'asar, bayan ƙarfe 4 yamma ta yi, to sai ka zuba taki. Dalili saboda kaga na gaya ma yawanci irin masu yafe ɗin nan, in rana ta ƙwalle takin na sama, za ka ga in ka lura za ka ga kamar wani abu kamar hayaki haka yana tashi, yana tashi sama. To yawanci zafin rana ɗin nan ne yana dukan taki, sannan takin kuma zai akwai wa'annan sinadaran za su rage ƙarfi su tashi sama. Za ka ga ya rage wa shi kansa takin ƙarfi. Sannan shi kansa wannan tashi saman da yake yi ba a so, saboda yana ba da gudunmawa wurin canjin yanayi na yawan ruwan sama ko yawan zafi haka, canjin dai yanayi dai gaba ɗaya. Yawa, so an dai fi so a sa taki da safe, sassafe, ka buɗe ka rufe, ko kuma da yamma.
To yanzu kamar ga waɗannan amfanin guda uku, masara da shinkafa da waken soya, kamar sati nawa da shuka ya kamata a zuba musu taki?
To shi kansa kaga wannan sa takin da muke magana ya danganta ma da dan dai mu nan ba ma mutanenmu ba su fiye bincike akan ƙasarsu ba. Za ga wata ƙasar tana da kyau, watakila wannan ƙasar sinadarin da ƙasar take da shi, in da muna sani mu manoma za mu yi bincike mu san wani hali ƙasar mu take ciki in kai shuka. Shi kansa yawan wannan gram da na fafaɗa awon zai iya raguwa. In kuma a ƙasar ka ba ta da kyau ta sinadarai, to ta iya kuma takin yawan sa takin da za ka yi ƙaruwa yi. To shi wancan lambobin da na faɗa, kamar za a ce madaidaici ne, shi ne dai madaidaici, ko ƙasar ka ta yi tana da sinadarai ko ba ta da shi, wannan dai shine madaidaici, shi amfani zai zuƙa ya yi amfani da shi. Zan iya cewa tsakanin sati 3 zuwa 4 in kai shuka, a wannan lokacin ya kamata ka zuba taki. To kaga saboda in ka ce wa mutum sati 4 daidai, to wani wata bai shirya ba, ko ba haka ba? Amma dai takin ka a daidai yake, in dai kai shuka, to ka fara lissafi, tana wuce sati 3 ta doso 4 ɗin nan, to ta fara neman taki fa, sai ka zuba mata taki. Wasu za ga wayanda suka daɗe suna noma ma, daga kalar ganyen na za su fara ganewa wannan a tana buƙatar taki, a'a wannan ba ta buƙatar taki.
To ko akwai wasu matsaloli da manomi ka iya fuskanta yayin zuba taki?
To matsaloli dai da ya kamata dai manoma su sani shine, kaga shi kansa wani irin taki ya kamata ka sa amfani, ya kamata mutum ya sani. Wataƙila takin farko ya kamata ka sa yuriya ne, sai ka je ka sa NPK, ko kuma a amfanin da ya kamata ka sa wa SPP ne, sai ka je ka sa masa yuriya ko wani abu daban. Kaga manomi ya kamata ya san ma shi kansa na farko wanne taki zai sa amfani a farko tukunna. Sannan abu na biyu shine ya kamata manomi ya san yawan takin da zai zuba wa amfanin shi kansa, kar ya zamanto kar ya zuba mata kaɗan ko kuma ya zuba ya yawa. Kaga in yawa ya asara, in ya zuba kaɗan kuma amfani ba zai koshi ba, zai zo ka tarar amfanin ka bai baka abin da kake buƙata ba. Sannan shi kuma kamar da ka tambaye ni ɗazu, lokaci shi ma yana da matuƙar amfani. Lokacin da ya kamata ka sa taki ya kamata mutum ya sani, lokacin da bai kamata ya sa taki ba ya kamata shi ma mutum ya sani. Sai kuma shi kansa inda za ka sa taki din, za ka kar ka je ga inda ya kamata ka sa taki ka kai takin can wani wuri, ko kuma kamar da na faɗa ka je ka yi yafe kawai rana aka yi ruwa, ya kaga ruwa zai kora takin kawai yayi wani wuri. Kaga inda ya kamata wasu su samu takin ba za su samu ba, sai dai wani ɓangare ne kaga sun samu, wasu ba su samu ba. To shi kansa inda za ka sa takin yana da matuƙar amfani. To kaga na lissafo abu kamar guda huɗu kenan. Shi kansa wani kalar taki za ka zuba amfaninka, yawan takin da za ka sa, lokacin da za ka sa, da kuma inda za ka sa. Wayannan abu ne masu amfani. Sannan kuma akwai matsaloli ta ɓangaren shi kansa shi jikin ɗan adam. Kaga takin nan gaskiya in ɗan kamfani ne yana da matsaloli, ko da ma na gidan ne, in dai ka ci shi a cikinka ko kuma ka yi amfani da hannunka ba tare da ka sa abu da zai rufe hannunka ba, yawwa, so kaga in ka zo ka zuba takinka, ka zo kuma ka ce za ka sha ruwa da hannun, ko kuma a za ka ci abinci da hannun baka wanke hannunka sosai yadda ya kamata ba, to in abin nan ya shiga jikinka akwai illoli da suke ba sa wa ɗan adam amfani da shi takin nan kenan. So sannan kuma akwai matsaloli na yanayi na shi kansa wurin da muke. Kaga kamar da na faɗa ɗazu, in ka yafe ɗin nan in rana ta dake shi yana komawa sama ko kuma ya rage mishi ƙarfi. Sannan kuma yawan amfani da shi kansa takin ɗan kamfani ɗin Yana sa ƙasa ta yi tauri, ko kuma yawan amfani da shi kaga ya sa ita kanta ƙasar ta rage ƙarfi wurin riƙe amfani. Duk wannan kaga duk matsaloli ne da ya kamata manomi ya sani na amfani da su wa'annan taki 'yan kamfani din.
To, daga ƙarshe, ko kana da wata shawara ko ƙarin bayani da kake so ka baiwa manoma?
Eh, akwai shawara gaskiya na neman ilimi. Ilimi ya kamata manomi ya nemi ilimi na shi kansa ya taki, kamar yadda na faɗa ɗazu, wani irin taki za ka sa amfaninka, sannan wani lokaci za ka sa, sannan yawan da za ka sa, sannan kuma ka nemi ilimin a inda shi kansa za ka sa takin ko kuma ya za ka sa taki ɗin. Kula da jiki ya canja, akwai bincike da ake yi sosai wurin samun yadda manomi zai samu sauƙin yin noma kuma ya samu amfani mai yawa ba kamar da ba. Misali irin su tazarar shuka ɗin nan, da shi wannan ka sa taki a rami ka rufe, sannan kuma da shi maganar yawan awon da za ka zuba a kowane amfani. Duk kaga wannan ilimi ne ya samar da su, kuma zai wa manomi amfani sosai, zai rage masa asara kuma zai bunƙasa noman shi. A ƙarshe dai ina ga zan ce kawai manomi ya nemi ilimi akan shi kansa noman da yake gaba ɗaya.
Yanzu kuma za ku saurari wakilinmu Adamu Abdullahi Basawa ɗauke da farashin amfanin gona daga wasu fitattun kasuwannin jihar Kaduna.
Wake: farashin buhun jan wake mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Giwa da ke karamar hukumar Giwa farashin sa naira 200,000. A kasuwar Wasa da ke karamar hukumar Sanga kuwa farashin sa naira 250,000. Sai dai a kasuwar Soba da ke karamar hukumar Soba farashin sa naira 170,000. A kasuwar Dan Malaki da ke karamar hukumar Kauru kuwa farashin sa naira 210,000. A kasuwar Tsakiya ta Jaba da ke karamar hukumar Jaba farashin sa naira 160,000. A kasuwar Kace da ke karamar hukumar Kace kuwa farashin sa naira 168,000. A kasuwar Manchok da ke karamar hukumar Kaura farashin sa naira 190,000. A kasuwar Marabar Danja da ke karamar hukumar Kudan kuwa farashin sa naira 187,000. A kasuwar Saminaka da ke karamar hukumar Lere farashin sa naira 158,000. A kasuwar Sabon Gari da ke karamar hukumar Sabon Gari kuwa farashin sa naira 162,000. A kasuwar Ikara da ke karamar hukumar Ikara farashin sa naira 180,000. A kasuwar Makarfi da ke karamar hukumar Makarfi kuwa farashin sa naira 210,000. A kasuwar Tunga Kafancan da ke karamar hukumar Jama'a farashin sa naira 250,000. A kasuwar Kujama da ke karamar hukumar Cikun kuwa farashin sa naira 234,000. A kasuwar Kagarko da ke karamar hukumar Kagarko farashin sa naira 160,000. Farashin buhun farin wake mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Giwa da ke karamar hukumar Giwa farashin sa naira 185,000. A kasuwar Kujama da ke karamar hukumar Cikun kuwa farashin sa naira 230,000. A kasuwar Wasa da ke karamar hukumar Sanga farashin sa naira 240,000. A kasuwar Soba da ke karamar hukumar Soba kuwa farashin sa naira 160,000. A kasuwar Makarfi da ke karamar hukumar Makarfi farashin sa naira 170,000. A kasuwar Kagarko da ke karamar hukumar Kagarko kuwa farashin sa naira 150,000. A kasuwar Dan Malaki da ke karamar hukumar Kauru farashin sa naira 200,000. A kasuwar Tsakiya ta Jaba da ke karamar hukumar Jaba kuwa farashin sa naira 160,000. Haka zalika a kasuwar Marabar Danja da ke karamar hukumar Kudan shi ma farashin sa naira 160,000. A kasuwar Kace da ke karamar hukumar Kace kuwa farashin sa naira 162,000. A kasuwar Manchok da ke karamar hukumar Kaura farashin sa naira 180,000. A kasuwar Saminaka da ke karamar hukumar Lere kuwa farashin sa naira 148,000. A kasuwar Tunga Kafancan da ke karamar hukumar Jama'a farashin sa naira 240,000. A kasuwar Sabon Gari da ke karamar hukumar Sabon Gari kuwa farashin sa naira 147,000. A kasuwar Ikara da ke karamar hukumar Ikara farashin sa naira 170,000. Tumatir: farashin buhun busasshen tumatir mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Giwa da ke karamar hukumar Giwa farashin sa naira 176,000. A kasuwar Marabar Danja da ke karamar hukumar Kudan kuwa farashin sa naira 130,000. A kasuwar Soba da ke karamar hukumar Soba farashin sa naira 100,000. A kasuwar Kaciya da ke karamar hukumar Kaciya kuwa farashin sa naira 130,000. A kasuwar Kagarko da ke karamar hukumar Kagarko farashin sa naira 140,000. A kasuwar Dan Malaki da ke karamar hukumar Kauru kuwa farashin sa naira 130,000. Haka zalika a kasuwar Manchok da ke karamar hukumar Kaura shi ma farashin sa naira 130,000. A kasuwar Saminaka da ke karamar hukumar Lere kuwa farashin sa naira dubu 140. A kasuwar Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Sabon Gari farashinsa naira 142,000. A kasuwar Ikara da ke ƙaramar hukumar Ikara kuwa farashinsa naira 135,000. Haka zalika a kasuwar Makarfi da ke ƙaramar hukumar Makarfi shi ma farashinsa naira 135,000. A kasuwar Tunga Kafancan da ke ƙaramar hukumar Jama'a kuwa farashinsa naira 155,000. Farashin kwandon ɗanyen tumatir mai nauyin kilogram 50 a kasuwar Giwa da ke ƙaramar hukumar Giwa farashinsa naira 25,000. A kasuwar Kujama da ke ƙaramar hukumar Cikun kuwa farashinsa naira 38,000. A kasuwar Soba da ke ƙaramar hukumar Soba farashinsa naira 20,000. A kasuwar Tsakiya ta Jaba da ke ƙaramar hukumar Jaba kuwa farashinsa naira 46,000. A kasuwar Tunga Kafancan da ke ƙaramar hukumar Jama'a farashinsa naira 42,000. A kasuwar Tunga Kafancan da ke ƙaramar hukumar Jama'a farashinsa naira 42,000. A kasuwar Kagarko da ke ƙaramar hukumar Kagarko kuwa farashinsa naira 80,000. A kasuwar Marabar Danja da ke ƙaramar hukumar Kudan farashinsa naira 25,000. A kasuwar Manchok da ke ƙaramar hukumar Kaura kuwa farashinsa naira 43,000. A kasuwar Saminaka da ke ƙaramar hukumar Lere farashinsa naira 45,000. A kasuwar Kaciya da ke ƙaramar hukumar Kaciya kuwa farashinsa naira 55,000. Sai dai a kasuwar Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Sabon Gari farashinsa naira 25,000. A kasuwar Makarfi da ke ƙaramar hukumar Makarfi kuwa farashinsa naira 19,000. A kasuwar Dan Malaki da ke ƙaramar hukumar Kauru farashinsa naira 25,000. Sai dai a kasuwar Wasa da ke ƙaramar hukumar Sanga farashinsa naira 46,000. Masara: farashin buhun farar masara mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Giwa da ke ƙaramar hukumar Giwa farashinsa naira 90,000. A kasuwar Kujama da ke ƙaramar hukumar Cikun kuwa farashinsa naira 84,000. A kasuwar Wasa da ke ƙaramar hukumar Sanga farashinsa naira 110,000. A kasuwar Soba da ke ƙaramar hukumar Soba kuwa farashinsa naira 65,000. A kasuwar Dan Malaki da ke ƙaramar hukumar Kauru farashinsa naira 75,000. A kasuwar Kagarko da ke ƙaramar hukumar Kagarko kuwa farashinsa naira 70,000. A kasuwar Tsakiya ta Jaba da ke ƙaramar hukumar Jaba farashinsa naira 75,500. A kasuwar Marabar Danja da ke ƙaramar hukumar Kudan kuwa farashinsa naira 88,000. A kasuwar Marabar Danja da ke ƙaramar hukumar Kudan kuwa farashinsa naira 88,000. A kasuwar Kace da ke ƙaramar hukumar Kaciya farashinsa naira 60,000. A kasuwar Manchok da ke ƙaramar hukumar Kaura kuwa farashinsa naira 73,000. A kasuwar Saminaka da ke ƙaramar hukumar Lere farashinsa naira 78,000. A kasuwar Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Sabon Gari kuwa farashinsa naira 91,000. A kasuwar Ikara da ke ƙaramar hukumar Ikara farashinsa naira 70,000. A kasuwar Makarfi da ke ƙaramar hukumar Makarfi kuwa farashinsa naira 90,000. Haka zalika a kasuwar Tunga Kafancan da ke ƙaramar hukumar Jama'a shi ma farashinsa naira 90,000. Farashin buhun jar masara mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Giwa da ke ƙaramar hukumar Giwa farashinsa naira 93,000. A kasuwar Kujama da ke ƙaramar hukumar Cikun kuwa farashinsa naira 86,000. A kasuwar Wasa da ke ƙaramar hukumar Sanga farashinsa naira 120,000. A kasuwar Soba da ke ƙaramar hukumar Soba kuwa farashinsa naira 80,000. Haka zalika a kasuwar Dan Malaki da ke ƙaramar hukumar Kauru shi ma farashinsa naira 80,000. A kasuwar Kagarko da ke ƙaramar hukumar Kagarko kuwa farashinsa naira 75,000. A kasuwar Tsakiya ta Jaba da ke ƙaramar hukumar Jaba farashinsa naira 75,500. Kasuwar Kace da ke ƙaramar hukumar Kace kuwa farashinsa naira 60,000. A kasuwar Manchok da ke ƙaramar hukumar Kaura farashinsa naira 80,000. A kasuwar Saminaka da ke ƙaramar hukumar Lere kuwa farashinsa naira 82,000. A kasuwar Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Sabon Gari farashinsa naira 93,000. A kasuwar Ikara da ke ƙaramar hukumar Ikara kuwa farashinsa naira 90,000. Haka zalika a kasuwar Marabar Danja da ke ƙaramar hukumar Kudan shi ma farashinsa naira 90,000. A kasuwar Makarfi da ke ƙaramar hukumar Makarfi kuwa farashinsa naira 91,000. A kasuwar Tunga Kafancan da ke ƙaramar hukumar Jama'a farashinsa naira 100,000. Shinkafa: farashin buhun casasshiyar shinkafa mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Giwa da ke ƙaramar hukumar Giwa farashinsa naira 168,000. Kasuwar Kujama da ke ƙaramar hukumar Cikun kuwa farashinsa naira 174,000. A kasuwar Soba da ke ƙaramar hukumar Soba farashinsa naira 150,000. A kasuwar Kagarko da ke ƙaramar hukumar Kagarko kuwa farashinsa naira 155,000. A kasuwar Dan Malaki da ke ƙaramar hukumar Kauru farashinsa naira 150,000. A kasuwar Tsakiya ta Jaba da ke ƙaramar hukumar Jaba kuwa farashinsa naira 159,500. A kasuwar Marabar Danja da ke ƙaramar hukumar Kudan farashinsa naira 170,000. A kasuwar Kace da ke ƙaramar hukumar Kace kuwa farashinsa naira 138,000. A kasuwar Manchok da ke ƙaramar hukumar Kaura farashinsa naira 170,000. A kasuwar Saminaka da ke ƙaramar hukumar Lere kuwa farashinsa naira 172,000. A kasuwar Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Sabon Gari farashinsa naira 195,000. A kasuwar Makarfi da ke ƙaramar hukumar Makarfi kuwa farashinsa naira 190,000. Haka zalika a kasuwar Ikara da ke ƙaramar hukumar Ikara shi ma farashinsa naira 190,000. A kasuwar Tunga Kafancan da ke ƙaramar hukumar Jama'a kuwa farashinsa naira 160,000. Sai dai a kasuwar Wasa da ke ƙaramar hukumar Sanga farashinsa naira 200,000. Farashin buhun shinkafa mai bawo mai nauyin kilogram 75 a kasuwar Giwa da ke ƙaramar hukumar Giwa farashinsa naira 64,000. A kasuwar Soba da ke ƙaramar hukumar Soba kuwa farashinsa naira 55,000. A kasuwar Kagarko da ke ƙaramar hukumar Kagarko farashinsa naira 63,000. A kasuwar Tsakiya ta Jaba da ke ƙaramar hukumar Jaba kuwa farashinsa naira 74,000. A kasuwar Dan Malaki da ke ƙaramar hukumar Kauru farashinsa naira 62,000. A kasuwar Marbar Danja da ke ƙaramar hukumar Kudan kuwa farashinsa naira 53,000. A kasuwar Kaciya da ke ƙaramar hukumar Kaciya farashinsa naira 60,000. A kasuwar Manchok da ke ƙaramar hukumar Kaura kuwa farashinsa naira 57,000. A kasuwar Saminaka da ke ƙaramar hukumar Lere farashinsa naira 60,000. A kasuwar Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Sabon Gari kuwa farashinsa naira 56,000. A kasuwar Ikara da ke ƙaramar hukumar Ikara farashinsa naira 55,000. A kasuwar Makarfi da ke ƙaramar hukumar Makarfi kuwa farashinsa naira 53,000. A kasuwar Tunga Kafancan da ke ƙaramar hukumar Jama'a farashinsa naira 58,000. A kasuwar Wasa da ke ƙaramar hukumar Sanga kuwa farashinsa naira 90,000. Waken soya: farashin buhun waken soya mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Giwa da ke ƙaramar hukumar Giwa farashinsa naira 110,000. A kasuwar Kujama da ke ƙaramar hukumar Cikun kuwa farashinsa naira 112,000. A kasuwar Wasa da ke ƙaramar hukumar Sanga farashinsa naira 130,000. A kasuwar Soba da ke ƙaramar hukumar Soba kuwa farashinsa naira 82,000. A kasuwar Dan Malaki da ke ƙaramar hukumar Kauru farashinsa naira 110,000. A kasuwar Tsakiya ta Jaba da ke ƙaramar hukumar Jaba kuwa farashinsa naira 86,000. A kasuwar Kagarko da ke ƙaramar hukumar Kagarko farashinsa naira 80,000. Kasuwar Marbar Danja da ke ƙaramar hukumar Kudan kuwa farashinsa naira 95,000. A kasuwar Kaciya da ke ƙaramar hukumar Kaciya farashinsa naira 90,000. Sai dai a kasuwar Manchok da ke ƙaramar hukumar Kaura farashinsa naira 94,000. A kasuwar Saminaka da ke ƙaramar hukumar Lere farashinsa naira 72,000. A kasuwar Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Sabon Gari kuwa farashinsa naira 102,000. A kasuwar Ikara da ke ƙaramar hukumar Ikara farashinsa naira 100,000. Kasuwar Makarfi da ke ƙaramar hukumar Makarfi kuwa farashinsa naira 110,000. A kasuwar Tunga Kafancan da ke ƙaramar hukumar Jama'a farashinsa naira 90,000.
Adamu Abdullahi Basawa kenan ɗauke da farashin amfanin gona daga wasu manyan kasuwannin jihar Kaduna. A nan ne muka zo ƙarshen shirin na Mu Tattauna Sana'ar Noma na wannan makon, da fatan za ku kasance da mu mako mai zuwa daidai wannan lokacin domin jin wani sabon shirin. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, ni Aliyu Umar Ikara da na gabatar muku nake cewa mu kasance lafiya.